Kai wata gaba da sarakunan nan suka ga in fa sun ƙyale za a yi musu tsakiyar da ba ruwa, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su yaƙi Ɗan Fodiyo. Allah ta'ala ya taimake shi ya tabbatar da addini a wannan ƙasa ɗin. To wannan addinin da Ɗan Fodiyo yake yi shine kakanninmu suka fara lakwalakwa da shi, sai maƙiya suka ɗauro ɗamara daga nisan duniya suka zo suka yaƙe su, suka ce daga yau bayan an yaƙi malaman addini an kashe sarakunan musulunci masu riƙo da tafarkin Ɗan Fodiyo a wancan lokacin, sannan Bature ya ɗauki Alƙur'ani da tutar la ilaha illallahu ya yi ma Alƙur'ani fitsari, aka ƙona tutar la ilaha illallahu, aka ce daga yau ba wata doka a burbushin dokar da sarauniyar Ingila za ta aiko da ita. Wato duk wata magana ko ƙa'ida to ta biyo bayan umarnin sarauniyar Ingila. Tun daga ranar zuwa yau, yaushe musulmi a nan ƙasar suka taɓa haɗa kai suka ce ba su yadda ba su musulmi ne, tsarin Allah za su bi? Suka yi iya iyawansu, iya iyawansu, amma aka fi ƙarfinsu, saboda haka suka yi saranda. A faɗi min rana ɗaya bayan wannan abin ya faru zuwa yau. To in kiyama ta tsaya, kai da aka haifa a wannan ƙasar da Ɗan Fodiyo da almajiransa aka kashe su, aka raunata su, aka kore su daga gidajensu saboda wannan musuluncin ya zo gurinka, wanda ƙila da ba dan jihadin Ɗan Fodiyo ba da yanzu kakan kakan ma ba ma guje ne. Albarkacin wannan jihadin kakanninka suka zama musulmi, kai ma aka haife ka musulmi. Amma yanzu sai muka yi musuluncin butulci, sai muka rungumi waɗanda kullum suke shela suke ce mana ba ruwansu da addini. Tsakaninku da Allah da waɗanda ke gabana da masu jiyo na a nesa, ba ku sha ji shugabannin ƙasar nan suna cewa ba ruwansu da addini ba? Lillahi alaikum, suna faɗi ko ba su faɗi? To in suna faɗi, ku a matsayinku na masu addini, to me ya ruwanku da su? Ai Allah ba ya mai kwaɗo, ba a yi ma Allah shirka. Nakan yi mamaki ma masu wa'azin shirka, nace ga shirka ba sai an ba, ga shirka nan ko makaho ya laluba zai ji ta kuru-kuru. Eh mana, to mutumin da duk wanda yake sanya doka saɓanin ta Allah, sai ka bi shi kuma ka bi Allah, me kake yi? A'a, to me yasa ake ta wahalar neman mushrikai? Ga kunan duk su ne. Ka gani? Ga dokoki na Allah, Allah shi ya halitta. Ala lahul khalqu wal amru. Ku saurara, gare shi halitta take, umarni da hannun halittan kuma ga wa yake? Gare shi. To yaushe wani ku Allah kai kai halitta ko eh to ka gama aikinka, ba ruwanka. Ku mutane ku zo nan, ni zan riƙa sa muku umarni da hannu. Haka fa aka ce, sai kuma kuka ce a to alhamdulillah mun gode, to Allah ya haƙuri. Kamar haka muke yanzu. Ya haƙuri, shi ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu arziki da iyali da duk abin da muke buƙata. Bahaushe ya ce yaba kyauta aye, Bahaushe ya ce amfanin zunubi romo. To zan ma 'yan garin Illela tambaya. A duk duniya in aka ce gwamnati, me aikin gwamnati? Kare lafiyan jama'a da dukiyoyinsu. Aikin gwamnati ko ba aikin gwamnati ba? Kula da lafiyansu, wato alhakin hukuma ne gina asibitoci yadda in ba ka da lafiya ka je. Yanzu akwai cututtukan da yawa da ake mutuwa a Najeriya, amma a wasu ƙasashen ba su, kuma za a iya kore su. Wannan zazzaɓin malaria ƙasashe da yawa suna kore shi. Daidai da rauni da mutum zai ci wani ciwo da ake ce ma tetanus ya shiga. To a wasu ƙasashen da an haifi yaro cikin rigakafin da ake mai hadda alluran tetanus, har ya mutu ba zai rauni wani abu ya shiga ya kashe shi ba. Tetanus na kashe mutane a nan ƙasa ko ba ta kashewa? Ba tsaro, Ba kiwon lafiya, ba ilimi, ba hanya, ba ruwan sha. To nan garin in ma za a yi muku gori, na san sai a yi muku gorin wutar lantarki, ita kaɗai aka ba ku ta ishe ku. To idan amfanin zunubi romo, idan muƙaddara a wasu ƙasashe suna bibiyan gwamnatocin ƙasashen su saboda ƙafa, amma hanyoyinsu na da kyau, an ba su ruwan sha mai kyau, an ba su wutar lantarki, an samar da tsaro, an samar da ilimi, kiwon lafiyarsu ingantacce, duk abubuwa na tafiya. To mutum na iya cewa to ni jin tsoro nake kada in yi bara'a, to a shiga tsakanina da wannan ababen more rayuwan. To kai yanzu in lahira ta tsaya, Allah ya tado azzaluman nan, ya tado ka, sai ya maka tambaya a dalilin da ka bin dokokin shi ka bi na azzalumai, me za ka gabatar ma Allah hujjan abin da ya sa ka kyala dokan shi ka bi ta azzalumai saboda sun maka ne? Kada ka ce mun dan ka ƙibin su za su kashe ka, to yanzu ba su kisan? Wake wannan kashe-kashen da ake a masallaci na gaya muku, wallahi a BBC ne satin da ya wuce aka ce suka wani mai magana ya ce yanzu yan gudun hijiran wayannan jihohin da ke makotaka da jamhuriyar Nijar, yan gudun hijiransu a jihar Diffa kaɗai akwai sama da 20,000. Sannan a Burkina Faso da wata ƙasa ta uku ya faɗa, ya ce akwai sama da 70,000. Haɗa min lissafi, 90,000 da wani abu. Waye gudantar da wayannan hijira? Ku gaya min. Wallahi na san mutumin da aka kama, wayannan masu kamawan suka kama shi, iyayen shi ba su da galihu, tukin mota yake, aka kama shi, aka tara motan, aka kama da shi, aka shiga daji, aka sa kuɗin fansa. Da farko sun fahimci ba kuɗi, sun sa kaɗan. To su biyu ne, sai ɗayan ya samu ya gudu. Sai suka ce kai haka ɗan uwanka ya mana, to wallahi sai an kawo miliyan 1 naka da nashi ko mu kashe ka nan. Sai da ya kwana 50 da wani abu aka karɓo shi. To Allah Allah yake a jami jaje, zai ce kai gwamnati ce. In aka ce me yasa, ya ce wallahi kullum ya jirgi ya sauka. To shi an tsare shi a wajen dajin Rugu ne, wajen Katsina. To kuma na san wanda aka tsare a dajin Birnin Gwari, shi ma ya zo ya ce kullum sai jirgi ya sauka. Yana da sauƙi ka ɗauki mota ka gudu da ita ba a sani ba, amma jirgi ba inda zai motsa mahukunta ba su sani ba. To ta ya ake jirgi ke sauka a wannan wuraren? Ko wani ya isa ya ce mana ba haka ba ne? Makaman da ake kaiwa ana amfani da su ana kashe mutane a ƙauyukansu yanzu, ana ɗiban mutane a je a ɓoye sai an biya kuɗin fansa. Ta ina wa'annan makaman ke zuwa? Ban mu ga ta hanyar da suke bi ba. To wayannan mahukuntan da kuke bi sau da kafa ne. To kiyama ta tsaya ba mai shakku, har su sun sani ba wani mutum a cikinsu da yake kaddara zai je lahira Allah bai kona shi ba. Yaushe za ka ci amanar mutane? A hadisin annabi, idan aka baka amana ta jama'a sai ka ci, misali aka ce kai shugaban ƙaramar hukuma ne, sai ka saci ₦10 a asusun ƙaramar hukuma ɗin, ₦10. To in kiyama ta tsaya, in ji ruwayan annabi, duk ɗan ƙaramar hukuman sai ka ba shi ₦10. Saboda ai abin da aka ce a raba arziki daidai wa daida. To tun da ka ɗauki ₦10, yanzu kowa nawa yake da shi haƙƙi? Ba fa albashinka ba, sata. In ka ɗauki 10, to kowa na da haƙƙin goma goma. To ƙaddara in mutum ya ɗauki ₦1000, gaya min wannan fa ɓangare ɗaya zan gaya muku, banda sauran laifuffukansu na fasadi da bin mata da suke da luwaɗi da duk sauran shegantaku da shaye-shaye. Wannan ɓangare ɗaya zan ɗauka na sata wanda ba mai musun su ɓarayi ne. To in aka je lahira akwai wanda zai je da kuɗi ne?
Balle biya mu. To in aka je wata rana ma'aiki ya fito wurin sahabbai sai ce a tadaruna mal muflis? Kai kun san waye muflis? Muflisu malaman zaure sukan ce suna fasara da wanda aka yi mawawasu. Ko? Suka ce a wani ruwan wani kaulin sai suka ce a Allah ne da manzon shi suka san wanda ake nufi da muflis. A wani ruwan sun ce a mun sani mana ya Rasulullah. Ya ce waye muflis? Ya ce wanda ba shi mai yawa har dukiyar shi ba za ta iya biya ba, aka zo aka kasa wa mutane ya dawo empty. Sai manzo Allah ya ce to ba shi ba ne muflis. Muflis shine wanda zai je lahira, sallar shi ta yi kyau, azumin shi ya yi kyau, komi an auna lafiya lau, yanzu ba abin da ya rage mishi sai ya tafi ya shiga aljanna. To Allah zai sa a tsayar da shi sai a yi shela, wannan mutumin ba haƙƙin kowa a kan shi kafin ya wuce shiga aljanna. Sai mala'iku su ce a tsaya mana, akwai ya zagi wane, ya maru wane, ya ci haƙƙin wane, ya yi kaza kaza. Sai a ce to a biya su. Sai a ɗebo ladan shi sai a ba wannan, sai a ɗebo a ba wannan. Manzo Allah ce sai a wayi gari bai da sauran lada ko ɗaya, kuma waɗanda ya ƙwara ba a gama biyan su ba. A ce to yanzu me za a yi? A ce to yanzu a ɗebo zunubin su su a bashi, a yi zamiya tun da ba ladan da za a ba su. Sai ya ƙarata bai da lada ko ɗaya zunubi, ya ce shiga wuta. Wannan ta tabbata a lahira abin biyan bashi ibadarka. To mu kaddara shugabannin nan sun yi ibada an karɓa sun je lahira, to basussukan mu na zaluntan mu da suka yi ya za a yi da shi? Yanzu a matakin gwamnatin tarayya shekara 4 ana bajet ɗin tiriliyan, aka yi na shida, aka yi na bakwai, aka yi na takwas. Lillahi alaikum, daga wancan lokacin zuwa yanzu hanyoyin ku nawa na gwamnatin tarayya kuka ga an gyara? Wannan gwamnatin kafin ta fara, ministan wutar lantarki sannan yana gwamna ya ce ba wata gwamnati mai hankali da wutar lantarki za ta gagare ta, wata 6 ya ishi gwamnati mai kishin ƙasa ta gyara komi na wutar lantarki. Sai suka haɗa kai suka yi maja, aka ce sun ci zaɓe, kuma ya zama ministan wutar lantarki. Da wanda ya zama shugaban ƙasa kuma shi ne 'yan jarida suka tambaye shi matsalar wuta, ya ce ai wuta akwai ta, kunnawa kawai ya rage a yi in sun zo gwamnati. To sai suka zo gwamnati, da wannan gwamnan mai cewa wata 6 ya isa a gyara wuta, da mai cewa wuta akwai ta kawai kunnawa za a yi, har yanzu gashi in ba a lela ba, ba inda za ka ga wuta 24 hours. Wai janareto ne? Ni na gane abu na ta ban sha'awa ko ina na wai ga ga kau. Na cewa kaga wani gari kamar ba Najeriya ba, ko don sun yi makotaka da Nijar. Wani janareto ne? To in kiyama ta tsaya da me za su biya mu bashi? Ko kun yahe? Yanzu ramukan nan na titi da aka kasa cikewa, aka ware kuɗi wani ya sace mota na fa. Na dama manzala tun da ya zo shi ba bai yarda da kowa ba, baya bin ba a duk wani abu na ba daidai ba tare da shi. Shi yasa ma aka gaya mana yana fita wajen gari ne ya je ya zaman sa a kogon Hira. To ana nan a haka har aka aiko shi da saƙo. To tun ran da aka aiko annabi da saƙo aka ce mishi fasda bi ma'tumar, yanzu fasakwai ya tattara mutane a dutsen Safa, ya yi shela, ya faɗi saƙon shi, ya faɗi aka ɗau matakin faɗa da annabi. Daga wannan ranar har ran da manzan Allah ya bar duniya, yaushe manzan Allah ya karɓi saƙo ko umarni daga wani mutum da ba ƙala Allahu ƙala Rasulullah ba? Ku gaya mini. To manzan Allah aka ce ka kwaikwaya. Yanzu kai da kake bin azalimai, a gurin wa ka samu wannan? Bayan annabin an yi wani ɗan saƙon ne da ya zo ya ce muku ku musulmin Najeriya na ƙarshen zamani, to banda ku batun bin dokokin Allah, ku komi kuna iya yi. Kuna da wannan saƙon? To yadda lokacin annabi suka sha wahala, aka buge su, aka hana su abinci, aka kulle su saboda musulunci, saboda su je lahira su shiga aljanna, to wallahi kai ma he kai irin shi. Ko kana nufin Su su sha wahala su yi addini, kai kuma yanzu sai ka zo ka bi azzalumai dan kanka sha wahala, sai ka je kuma ya ce ai ka ce ka kare da annabi ko to shiga, ai kai ka ce Allah ba adali ba ne. Wallahi da kanka za ka yi ma ɗan uwanka raɗa, ka ce kaga Allah bai gano mu ba. Eh mana, saboda haka shi yasa a can masallaci na ce manzala da ya zo practical ya koyar da musulunci, ba theory ba ne. Practical ya koya mana, ko theory ne? Ya ce mana ne ga yadda ƙa'idoji suke: in an yi sata a yanke hannu, in zawale ya kuyi sallan azahar, in rana ta faɗi ku yi magariba, in bayan kun gama ku yi isha'i, in alfijir ya fito ku yi asuba. Da haka ya gaya mana, a aikace ya koya mana. Kada a bi wanda ba tare da Allah yake ba, sai ya ce to kafa ku bi shugabanni a zalimai. Sai ya gaya mana, shi ya kibi, har ma suka riƙa azabtar da shi saboda ya kibi. Har ma gaya mana ake cewa lokacin annabi ma har gwada imani ake. Wani ya yo takakkiya ya zo ya anshi musulunci, ya ce wa manzala to bari je Ka'aba in yi kalmar shahada. Me yasa kalmar shahada ke da haɗari a wancan karan? Saboda ta gaske ce ake faɗi, ba ta ba'a ba. Ma'ana in mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya kore yiwuwan wani ya ce mai yi kaza ya yi, in dai ba manzan Allah ba ne. Ba zai yiwu ba kawai. Ko ba lura ba? To saboda haka me yasa mu yanzu sai muka zama mu muna musulunci, amma a irin wannan waɗannan dokokin suke tafiyar da mu, suna ta shela ba ruwansu da addini. Tsarin Amerika da Ingila ake bi, waɗanda su ashaddan nasi adawatan me al-yahudu wan nasara. Nassin Alqur'ani yake cewa walan, hama malaman larabci suna cewa kalmar lan, lamun nahayi da nunun isbat, yana nufin abin da ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wallahi da a Alƙur'ani ba wata aya da ta hana musulmi bin tsarin kafirci, ba wani hadisi daga manzon Allah da ya hana bin tsarin kafirci sai wannan ayan kaɗai. Ba ka da dalili, ba ka da hujja, in kiyama ta tsaya kana bin azzalumi, Allah ya hana, Allah ya kona ka. Kai kanka ka san hukuncin ka. Ba za ma an ce za ba ka littafin ka ba, kafa bi nafsika al-yawm alayka hasiba. Da kanka za ka yanke shawara cewa ga inda za ka shiga. Walan tarda ankal yahudu. Yanzu idan Amerika ta ce ta yi accepting wata gwamnati a ƙasar musulmi, wannan gwamnatin ta yarda da Allah? In ta yarda da Allah, Amerika za ta yarda da ita? In ta yarda da Allah, Isra'ila za ta yarda da kafirci? Allah ta'ala ya amfani da mu wajen canza shi. Tsarin adalci na addinin musulunci ya shimfiɗa, kowa ya ji daɗin rayuwar shi. An san yanzu ɗan Najeriya bai san meye rayuwa ba. Shi yasa ko yanzu kashi 90 na mutanen ƙasar nan da kuke ganin su ba kamannin su kenan ba. Zaman Najeriya ne ya mai da su haka. Da za a samu wani yaro ɗan Najeriya a ɗan kai shi wata ko Nijar ce kuma aka ɗan kai shi ya samu shekara 2, kaga yadda zai dawo lukui-lukui malam. To ko yau a Nijar na ga an buɗe famfo ruwa na zuba. A nan kuna buɗe famfo ruwa zuba? Nan Kwanni yau na je Kwanni, su wuta garau. Kuma wai ta Najeriya ce wutai. Amma a nan ana kwana 2 ba wuta nan gari. Gani. Ba wanda ya gaya mun gidan da muka sauka, na gaya wa mutane na ce kai da gani nan kai ka san ba wuta. Na ga talabijin ɗin shi da ababen jone-jone busu-busu kamar ba kowa gidan. Na ce ka san wannan ne ba wai bai da lokacin zuwa ya kunna ba ne, ba wutan ne. Ka gani? Saboda haka al'ummar musulmi, kada wani ya ɓata muku lokaci.
Ku ji ana wai a wai wannan yan tashin nan ai shi'a ne, ai kaza kaza a hau. Wa ya gaya muku wani mutum zai zo ya ce ga shiriya sai mutane su karɓa, azzalimai ba su ɓata shi ba? Babu. Babu karanta Alƙur'ani a ciki ba ku gana sahirun ba? Me sahirun? Me sihiri. Ba ku ji ana kazzabun ba? Me kazzabun? Maƙaryaci. Ba ku ji ana cewa majanun ba? Me majanun? Mahaukaci. Duk ba ku ji ana faɗin wannan ba? Da wa ake? Da manzo Allah ake. To wayannan abubuwan da gaske ne? To me yasa ana wawaitar da wawaye ne kasu yadda? Manzo Allah kafin ya fara wa'azi a tsawon shekara 40 ɗin nan, duk maka ba wanda ake so kamar shi. In ya faɗi magana an gama, ba mai ja da shi. Tsoho ɗan shekara 100 in manzo Allah ya magana zai ce an gama. Har makiyan annabi an tambaye su, wannan mutumin yana ƙarya? Suka ce ina, wallahi baya yi. Amma da ya ce to Allah ya aiko ni ga saƙon shirya ne, suka ce me? Suka ce kai maƙaryaci ne, ka haukace. In gari ya waye tura mutane ake ƙofofin shigowa maka a aje mutum musamman aikin shi, in ka zo za ka shigo maka ya ce in baƙo ne ya ce kai in ka je wani mahaukaci na nan a Ka'aba da ya yi maka magana za ka bi shi, shafin mure gare, kar ka yadda ko sanne ya maka ka amsa. Haka ake wa manzan Allah. To in wani ya zo ya ce wa mutane jama'a ku zo ga hanyar Allah mu bi, aka ce a dan albarka irin arziki, ai mun san arina, ai yadda muka ga mun san lalle wani zai zo ya ce a zo a bi Allah, Allah shi maka albarka. To sai mu ce wannan ya fi annabi gata. Saboda haka me a to ku tsaya, ku tsaya, ina ta wahalar da kaina.
Allah shi ƙara lahiya.
Tambaya, ba annabi ya ce al'ulama me? Wani hadisi ina jin kowa ya san shi. Al'ulama me? Warasatul anbiya. Akwai mai kaddara cewa duk in annabi ya zo zai ta tara kuɗi ne, ta tara kuɗi, in ya mutu ya koma zuwa ga Allah to sai a aje kuɗin nan, duk wanda ya karatu ya zama malami a ce to ga gadon kuɗi ne. Haka annabi yake nufi? Eh, da ya ce malamai magada annabawa wajen me? Bari ku ji su annabawa, allazina yuballighuna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. To kun ji abin da ake gada. Suna gadan isar da saƙon Allah a tsaya ƙyam, sannan za su gaji abin da ke biyo bayan in annabawa sun ce abi Allah na me? Na jarabawan nan, duka, ɗauri, kora, barazanar kisa ko ma kisa. Wa min nabiyin qutil a kira'an Warsh. Annabawa da yawa aka kashe a kira'an Warsh, ko ba haka ake karantawa ka nabiyin qutil ba? Ina alarmomi suke? Kana iya karantawa da kira'an Hafs ka ce wa min nabiyin qatala. Da yawa annabawa suka yi yaƙi, amma in ka ce wa ka min nabiyin qutil, kana cewa ne annabawa da yawa an kashe su. Haka ne ko ba haka ba? Kai, sarki ya sa makaɗa sun mai kiɗa, karuwar shi ta yi rawa, ta yi rawa, ta yi rawa, ta burge sarki. Ya ce me kike so duk duniyan nan, faɗi abin da kike so in biya ki. Lokacin annabi Haya ne. Ta ce kan wannan mai wa'azin annabi Haya nake so. Ya ce an gama. Ya tura aka kamo annabi Haya, aka kashe, aka filla kan aka bata karuwa. Me annabi Haya ya wa'azi? To yanzu ya zami mu gane malamin Allah? Ai ga malamai nan da yawa suna ta wa'azi kullum ga sunan. To ya zami mu gane magajin annabi wanda muka ga irin abin da ke samun annabi yana samun shi? Tsakaninku da Allah, ban wace malami na ba ne. Wane ne irin wannan abin ke samun shi? Tsakaninku da Allah, masu jin mu banda ku na nesa su faɗi mana, malamin su ne ko malamin yan shi'a ne? Kayan waye ɗauka, waye buga, an kai shi kotu, kotu ta ce ƙarya ne. Wannan bidiyon da aka jajjona aka ce ya tare wani hanya, ƙarya ne. Almajiran ma ba su tare hanyar babban lantana shi.
Haka aka faɗi, haka kotu ta faɗi. Alƙali an bashi bidiyon ya ce wallahi jajjona kuka yi, ba wani hanya da suka tare muku. Saboda haka ku sallame shi kawai, ku biya shi gidan shi da kuka rushe. Haka kotu ta ce. Amma tun da allolinsu sun ce kar ku sake shi, to ba za su sake ba. Amerika da Isra'ila. Don haka mutane, al'amarin nan fa a bayyane yake kawai. Liya halika man halaka an bayyinatin wa Yahaya man hayya an bayyinatin. In za ka bi gaskiya ka bi kana sani, in za ka bi ƙarya ka bi kana sani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.